Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, salati da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Addinun nasiha, addinu an-nasihatu, addinu an-nasihatu, addinu an-nasihatu. Sai sahabbai suka tambayi Annabi alaihi salatu wassalam liman, sai ce lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wa likitabihi wa li'a'immatil muslimina wa ammatihim. Ita wannan nasiha wanda take nufin gyarawa da kyautatawa da ingantawa da tacewa da tsarkakewa da kuma ingantawa, za ka yi ne tsakaninka da Allah. Duk abin da ke tsakaninka da Allah ka inganta shi. Me tsakaninka da Allah? Shi mai halitta ne, kai halitta ka akai. Shi ake bautawa, kai ne mai yin bautar. Shi ne mai bayarwa, kai ne mai karɓa. Shi ne mai rayawa, kuma kai yake rayawa da sauran rayayyun halittu da Allah ya rayar. Don haka ka bautawa Allah a matsayin kai bawansa ne, ta hanyar kuma shi mahaliccinka ne. Wannan kuma zai baka haƙoƙi da zaka kiyaye tsakaninka da Allah har guda 10. Na farko shine ka kiyaye alaƙa tsakaninka da Allah ta hanyar nuna ba wanda kake so, ba abin da kake so kamar Allah. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Wannan bauta, wannan soyayya da za ta saka ka bauta masa. Sannan na biyu, ka kiyaye ganin girman Allah, wa kabbirhu takbira. Ka girmama Allah, ƙoli ƙolin girmama Allah ta'ala. Sannan na uku, ka sa rai cikin kwaɗayin samun rahamar Allah. Sannan na huɗu, ka kiyaye duk abin da zai jawo maka faɗawa cikin azabar Allah. Sannan na biyar, duk abin da za ka yi, ka yi don Allah, ka yi da ikhlasi. Idan waɗannan abubuwa guda biyar suka zauna a zuciyarka, su kuma sai su haifar maka da wasu abubuwan guda biyar. Shine idan Allah ya sa ka ka yi, sai ka tashi ka yi. Idan Allah ya hana ka, sai ka hannu. Idan Allah ya baka, sai ka gode. Idan baka samu ba, sai ka yi haƙuri. Idan ka yi laifi, sai ka yi nadama, ka tuba, ka yi istighfari, ka yi alƙawarin ba za ka koma ba. Waɗannan su ne abubuwa guda 10 da suke kyautata alaƙa tsakanin Allah ta'ala mahalicci da kuma bayansa da ya halicce su. Wannan shine karo farko a cikin waɗannan abubuwa guda biyar da Annabi alaihi salatu wassalamu ya yi mana, wato cewa mu yi ƙoƙari mu kyautata alaƙarmu da su, shine mu yi nasiha tsakanin da wannan. Insha Allah kuma a shiri na gaba za mu ji ɓangare na biyu.